إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Sha'ban, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 2, 2024 miladiya. Don ci gaba da karatun wannan littafi namu mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ahmad bin Abdulsalam bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 27 cikin jerin karatuttukanmu na wannan littafi. A darasinmu na ƙarshe muna cikin fasali fi bayani aqidati sufiyya fil asma'i was sifat, wanda yake bayani akan aqidar sufiyya dangane da al-asma was sifat, wanda magana ce ta al-Kushairi, Abul Qasim al-Kushairi. Ibn Taymiyyah ya ɗauko a risalarsa Risalatul Kushairiyya, wadda take magana akan wato aqidar shehunan sufaye, inda ya magana akan aƙidar shehunan sufanci. To wannan maganganun da ya yi su ne Ibn Taymiyyah ya ɗauko ya kawo su a nan, yana taharirin su, inda maganan ta dace da inda bata dace ba yana warwara. To mun koro bayani har muka zo gabar ƙarshe inda ya ce ƙala Abul Qasim, gaba ta ƙarshe wadda muka tsaya a cikinta, inda yake cewa Abul Qasim ya ce su shehunai na sufanci sun san menene haƙƙin Allah, da aka suka tabbatar da shi, inda yake cewa arafu ma huwa haqqul qidam, sun san menene haƙƙin alqidam shine Allah, wa tahaqqaqu bima huwa na'tul mawjud, wanda suka tabbatar da abin da yake shine sifofi na samamme, wanda shine Allah subhanahu wataala, min al'adami, daga sifofin da yake babu su. Sai ce wa kadhalika, kuma haka qala sayyidu hadhihi ta'ifa al-Junaid, ya ce haka kuma shugaban wannan ta'ifa, yana nufin ta'ifa ta ɗariƙa ta sufanci mai suna al-Junaid, ya ce radiyallahu anhu, ya ce haka ya ce at-tauhidu ifradul qidami bil min al-hadathi. In aka ce tauhidi, abin da ake nufi da tauhidi shine kadaita alqidam, wato Allah subhanahu wataala wanda yake da daddan nan wanda bai da farko, a kadaita shi min alhadathi, daga abin da yake fararre, wato a kadaita abin da yake da dadde daga abin da yake fararre. To qultu, sai nace hazal kalamu fihi ijmal. Ibn Taymiyyah ya ce wannan magana kaga akwai ijmali a ciki, magana ce dunkulalliya. Wal muhiqqu yahmiluhu mahmalan hasana, mutumin da yake son gaskiya zai iya dora shi akan madora wadda take mai kyau. Wa ghairul muhiq, wanda kuma ba mai neman gaskiya ba ne, yudkhilu fihi ashiya, zai iya shigar da abubuwan da ya ga dama a ciki. Baka magana ce dunkulalliya. Wal Qushairi maqsuduhu, amma shi Qushairi da ya kawo maganar abin da yake nufi ma zakarahu ahlul kalam, yana nufin abin da ahlul kalam suka ambata min tanzihi alqidami an khasa'is almuhdathati.
Na tsarkake alqidam da daddan nan wanda shine Allah, an khasa'isil muhdasat, daga khasa'is keɓantattun sifofi ko keɓantattun al'amurra na al-muhdathat, su ne abubuwan da suke samammu, su ne halitta kenan. Ahlul kalam suna cewa idan muna son mu tsarkake Allah, shi suke kira alqidam din ko kuma alqadim ana ba qidam ba, alqadim. Can ne Junaidu ne ya ce ifradul qidam min alhadas, nan kuma alqadim ce ko tanzihul qadim an khasa'is almuhdathat, shine mu tsarkake da dadde, shine Allah subhanahu wataala, wanda mu a wajen ahli sunna da dadde ne wanda bai da farko. Allah subhanahu wataala bai da farko kuma bai da ƙarshe. To su ahlul kalam suna cewa to dole ne a tsarkake shi daga khasa'is na al-muhdathat, duk abin da yake wani abu ne da yake banta ga halitta, to dole a tsarkake Allah daga wannan. Yace wa hadha muttafaqun alaihi bainal muslimin, wannan magana ce da aka ittifaki akan ta a tsakankanin dukkan musulmi. Yace lakin tanazu bainahum fi kasirin min sifat, sai dai ja'in jar da aka samu tsakanin musulmi, wannan ya faru ne a cikin da yawa daga cikin wasu ɗaiɗaikun sifofi. Hal hiya min khasa'is al-muhdathat, shin wa'annan sifofin suna daga cikin keɓantattun al'amuran halittu, allati yajibu tanzihul qidami anha, wanda ya zama wajibi a tsarkake Allah daga gare su, aw min lawazimil wujudi, ko kuma suna daga cikin lazimin samuwa, duk abin da yake samamme to ya zama dole a same shi da wannan sifar. To nan ne suka yi saɓani. Allati yakunu nafiyuha ta'tilan, wanda in ko haka ne to zai zama kore su ga Allah ta'tili ne. Idan ka korewa Allah wa'annan sifofin, to kai abin da ake cewa ta'tili, ka korewa Allah sifofi, domin duk abin da yake samamme ya zama lazim ya zama yana da wa'annan sifofin. Duk wani abin da yake samamme ne to ya zama dole ya zama yana da wa'annan sifofin. To in ka kore, to kaga kayi ta'tili. To nan ne suka yi saɓani. Amma dangance da abin da ya shafi wajabcin tsarkake Allah daga khasa'is na halitta, wannan ittifaki ne tsakanin musulmi, saboda faɗin Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Sai ce wa ammal Junaidu, ita ce gabar da muke cikinta. Yace amma shi Junaidu, wanda shine Abul Qasim al-Junaid bin Muhammad al-Qawariri al-Baghdadi, wanda mun yi maganarsa a darasin da ya gabata, ya ce at-tauhidu alladhi yushiru ilayhi al-mashayikh, ya ce abin nan fa maqsuduhu, manufarsa shi Junaidu da ya faɗi maganar, ya ce at-tauhidu ifradul qidami min al-hadath. Fa maqsuduhu, manufarsa ba irin manufar al-Kushairi bace. Dama magana ce dunkulalliya, kana iya dora ta duk inda kaga dama, shi yasa al-Kushairin ya dora ta inda yake so. Amma shi Junaidu da ya faɗi maganar, manufarsa at-tauhid alladhi yushiru ilayhi al-mashayikh, yana magana ne akan tauhidin nan da shehunai suke ishara zuwa gare shi. Wa huwa at-tauhid fil qasd wal irada, da shine kadaita Allah a wajen nufi, a wajen wato nufinka da iradarka. Wa ma yadkhulu fi zalika min al-ikhlasi wat tawakkul wal muhabba, da abin da yake shiga cikin wannan na ikhlasi da tawakkali da muhabba. Wannan tauhidin Junaidu yake nufi. Wa huwa an yufrada al-haqq subhanahu wa huwa al-qadim bihaza kullihi, wanda shine a tsarkake Allah al-haq subhanahu wa huwa al-qadim, wanda shi suke nufi da al-qadim, a tsarkake shi bihaza kullihi, da wa'annan gaba ɗaya, a tsarkake Allah da tawakkali, a tsarkake shi da muhabba da abin nan da irada da sauransu. A tsarkake Allah da wannan, a kadaita Allah da wannan. In za ka yi abu, ka yi shi don Allah. In za ka dogara, ka dogara da Allah. Duk wanda za ka so, ka so shi don Allah. To irin wannan tauhidin shi Junaidu yake nufi. Fala yushrikuhu fi zalika muhdasun, irin tauhidin da ba wani halitta da yake tarayya da Allah a cikinsa. Wannan shi Junaidu yake nufi. Wa tamyizur rabbi min al-marbubi fi i'tiqadika wa ibadatika, da kuma bambance Ubangiji Min al-marbub, daga ababen tarbiyyanta wanda su ne halitta, fi itiqadika, a cikin aqidarka, wa ibadatika, da kuma ibadanka. A aqidarka kar ka dogara ga wani halitta, kar ka yi wani aiki da nufin wani halitta, ka yi aikinka da ikhlasi domin Allah. Karka fifita soyayyar wani halitta akan soyayyar Allah ko ka daidaita su. Wani a aqidarka kenan. Wa ibadatika, haka ibadanka, kar ku nufaci wani halitta da ibadarka. Wa hadha haqqun sahihun. To kaga wannan magana ta Junaidu magana ce wadda take ta gaskiya kuma ingantacciya. Wa hadha dakhilun fi tauhid, wanda kuma wannan yana shiga cikin tauhidi, tauhidin nan alladhi ba'asa Allahu bihi rusulahu, wanda Allah ya aiko manzanninsa da shi, wa anzala bihi kutubahu, ya kuma saukar da littattafansa da shi. Wannan abin da Junaidun ya faɗa yana shiga ƙarƙashin wannan tauhidi na annabawa, tauhidi na manzanni. Wa mimma yadkhulu fi kalam al-Junayd, ya ce kuma yana daga cikin abin da yake shiga cikin maganan nan ta Junaidu, tamyizul qadim min al-hadath, tamyizul qadim anil hadath, shine bambance Allah daga halitta, wa isbatu abin mubayanatihi lahu, da kuma tabbatar da bambantuwarsa, wato abin nan ga halittunsa gaba ɗaya. Ya zama shi Allah ya bambanta ta ko'ina daga halittarsa, bi haisu ya'lamuhu wa yashhadu anna al-khaliqa mubayinun lil khalqi, ta yadda zai san wannan ilimin na tauhidi ya kuma shaida, ya yarda cewa shi mahalicci ya bambanta da halittunsa, ya bambanta da halittarsa ta ko'ina, khilafan lima dakhala fi al-ittihadiyya, wannan sabanin abin da ittihadiyya suka shiga a cikinsa. Al-ittihadiyya min as-sufiyya min al-mutasawwifa, al-ittihadiyya wanda suke cewa komai duka ɗaya ne, duk an haɗe an zama abu ɗaya, da al-qadim ɗin da wato al-muhdas ɗin duka an game, an ittihadi, an haɗe an zama abu ɗaya. Su ne al-ittihadiyya min al-mutasawwifa, cikin sufaye, wa ghairihim, da wasunsu. Akwai masu wannan aqida ta ittihadi, min alladhina yaquluna bil ittihad, daga irin waɗanda suke cewa wato waɗanda suke da wannan aqida ta ittihadi suke faɗar haka, ya zama to shine aqidansa. Min alladhina yaquluna bil ittihad, abin nan bil ittihad muayyanan aw mutlaqan. Min alladhina yaquluna bil ittihadi muayyanan aw mutlaqan, cewa akwai wani muayyani wanda yake yana haɗewa da Allah ko kuma ittihadi na mutlaq. Wato su kansu ahlul ittihad din sun kasu gida biyu. Akwai wanda sun ayyana wasu halittun ne na musamman, suka ce su ne suke haɗewa su zamo duka abu ɗaya da Allah subhanahu wataala, kamar Nasara suna cewa Annabi Isa da Maryam da Allah duka abu ɗaya ne. Mun gane? To akwai waɗanda suke khassase wasu, su ma Yahudawa suna da irin wannan. To cikin ahlul ittihad din akwai wanda suke kayyade wasu, su ayyana su, su ce duk wanda ya kai mataki kaza to yana rikidewa ya zama Allah. Hatta cikin sufayan akwai wannan. Idan ka matsa da zikiri, ka matsa, ka matsa, ka matsa, ka matsa da zikiri, ka matsa, kai ka shiga ta ka wahala, to sai ka narke, sai ka zama Allah kai ma, sai ku haɗe da Allah ku zama abu ɗaya. To wannan shi ake cewa ittihadi wanda yake muayyan. Ba kowa da kowa ba ne zai haɗe ya zama Allah, ba kowa ba ne zai haɗe da Allah su zama abu ɗaya, sai wasu mutane na musamman. Sannan akwai waɗanda suke da aƙida ta ittihadi al-mutlaq, sakakken ittihadi wanda kowa da komai ma Allah ne. Su ne 'yan wahdatul wujud kenan, wanda ake cewa 'yan wahdatul wujud. Su da komai da kowa duka duka Allah ne. In ma ka yarda akwai wani abu daban ba Allah ba, Allah daban ga wani abu daban, to kayi shirka su a wajensu. Sai dai kai da komai da kowa ma Allah ne. To kaga tauhidi wanda Junaidu yake magana, to ya saba wa tauhidin irin wa'annan. Shi yana magana ne akan tauhidi irin na manzanni wanda Allah ya aiko manzanni da shi. Walihaza ankara haula'i alal Junaidi Abin nan alal Junaidi qawluhu hadha. Shi yasa su masu irin wannan aqida ta ittihadi da sauransu suka yi wa shi Junaidin inkari akan wannan maganar da ya faɗa, suka yi masa raddi akan ta, suka yi masa inkari akan ta, kama ankarahu alaihi Ibn al-Arabi, kamar da Ibn al-Arabi at-Ta'i ya yi masa inkari akan ta. Ya sa masa lamba, ya ce huwa zindiq, shine zindiqin nan Ibn Arabi bit tankir, ana karanta shi tare da tankiri. Akwai Ibn al-Arabi bil ma'rifa bit ta'rif, da shine al-Maliki, wanda shi Ahlus sunna ne. To akwai Ibn Arabi bit tankir at-Ta'i, mai littafin al-Futuhatul Makkiyya, ce sahibul Futuhatul Makkiyya wa Khususul Hikam. Yace qala ibnuhu, ɗansa ya faɗi wannan, ban san ba menene ya faɗa, ko shine ya nasabta masa littattafan ko wani abu irin wannan. Sunansa Abubakar, Abubakar abin nan alkuniyarsa ce wannan, alkuniyarsa Abubakar, suna masa laƙabi da Muhiddin. Sunansa Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Hatimi At-Ta'i Al-Andalusi. Ana masa laƙabi da, wato sufaye suna masa take da Ashehul Akbar. In ka ji sufaye suna yin sakaye, in ba sa son su faɗi malamin, sai a ce, sai a faɗi wani istilahi da suke masa ko wani laƙabi da suke masa don a gane. In ka ji sufi ya ce Ashehul Akbar, to yana nufin Ibnul Arabi, ya abin nan Ibnu Arabi. In ka ji ya ce Ashehul Akbar, to yana nufin Ibnu Arabi, wani zindiki ne da shi ya tallata wannan aƙida ta wahdatul wujud, shi ya tallata wannan aƙida. Shine wanda yake cewa al-abdu rabbun war rabbu abdun, ya laita shi'ri manil mukallaf. Allah shine bawan, bawan ma kuma shine Allah. To ni ban sani ba wa za a kallafa wa shari'a. In qulta rabban fa zaka abdu, fa abinna in qulta abdan fa zaka rabbun, wa in qulta rabban fa anna yukallaf. In kace a kallafa wa Allah shari'a, in kace a kallafa wa bawa shari'a, to ai bawan shine ubangijin. In kuma kace Allah za a kallafawa, to ya za a kallafa wa Allah shari'a? Domin duk sun haɗe sun zama abu ɗaya a wajensa, duk sun zama abu ɗaya. Wani gudu yake cewa mal kalbu wal khinziru illa ilahu, ce da wani kare da wani alade bai zanto face Allahnsa. Yace wa mallahu illa rahibun fi kanisati, Allah bai zanto face fada da yake bauta a kanisarsa. To wannan duk kalmomi ne da aka ta samuwa suna nan da yawa daga gare shi, wanda yake tallata wannan aƙida, yake bayyana wannan aƙida ta wahdatul wujud. Da haka shi yasa nan mai tahqiqi ya kira shi da zindiki, kuma zindikin ne. Shi yasa nan mala ya ce kabirul ittihadiyya, wanda shine babba ko shugaban yan wannan aƙida ta ittihadiyya, aƙida ta wahdatul wujud, shi ne shugaban su. To yayi wa Junaidu inkari akan wannan magana da ya faɗa. Irin su Junaidu duk inkari yake musu akan wannan aƙida tasu irin ta manzanni dangance da abin da ya shafi tauhidi. Malice qala Abul Qasim, Abul Qasim al-Qushairi ya ce wa hakamu usul al-aqaidi. Nan ya ci gaba da kawo maganan Qushairi, inda Qushairin yake magana akan aƙidar shahunan sufanci. Qushairi yake cewa yana daga cikin aƙidar su sufaye, wa hakamu usul al-aqaidi, sun hukunta. Wannan wawun din ta jama'a yana nufin shuyukhu hazihi tariqa, shehunan wannan ɗariƙa da yake magana a kansu, wanda su ne ɗariƙa ta sufanci. Yace sun hukunta usul na aƙidu, usul na aƙidodi, bi wadihi dala'il, da dalilai wanda suke haskakakku bayyanannu, wala'ihi shawahid, da kuma wato shawahid, abubuwa da suke bayar da shaida wanda suke tabbatattu. Ya aka ce abin da yake la'ih, ko aka ce la'iha, ko aka ce la'ihatul kutub, shine anawinuha, unwani na littafi, ko kuma sunayen wanda suka wallafa littafin, sai a ce la'ihatul kutub.
Ko kuma a ce, ko kuma ana nufin unwani na littafin. Kenan sun yi amfani da wato dalilai da kuma shawahid, abubuwa da suke kafa shaida, abubuwa na shawahid da suke zuwa su ƙarfafa dalilan da suke hujja da su wajen tabbatar da aƙidu. To sun yi amfani da waɗannan shawahid ɗin. Dama kakan samu dalili, sannan dalilin naka zaka samu masa shawahid da za su ƙara masa ƙarfi. To sai yi amfani da dala'il wadiha wajen tabbatar da aƙidu. Ya ka ce dala'il yana nufin dalilai na Ƙur'ani da sunna wajen tabbatar da aƙidu. Sannan kuma suka nemo wa waɗannan dalilai nasu shawahid, wato shaidu, ababen da suke kafa musu shaida wajen tabbatuwar cewa eh, wannan abin dalili ne akan aƙida kaza. Kama qala Abu Muhammad Aljariri, kamar yadda Abu Muhammad Aljariri ya faɗa. Sunansa Ahmad bin Muhammad Aljariri, ya rasu a shekara ta 311. Yace kamar yadda yake cewa: man lam yaqif ala ilmi tauhid bi shahidin min shawahidihi zallat bihi qadamul ghururi ila mahwati talaf. Yace duk wanda bai tsayu ba akan ilimi na tauhidi, wajen tabbatar da ilimi na tauhidi, sai bai tsayu ba bi shawahid, abin da bi shahidin min shawahidihi, da wani shahidi daga cikin shawahid na tauhidin, ma'ana bai samu wani dalili ba da yake masa shaida akan cewa wannan dalili ne da yake tabbatar da wannan tauhidin da kake so ka tabbatar, ya zama shi bai da wani shahidi da yake tabbatar da wannan tauhidin da yake so ya tabbatar, to zallat bihi qadamul ghurur. Yace to kafa ta rudi za ta zame da shi ila mahwati talaf, zuwa ga sarari. Almahwat shine wurin kadawar iska, zuwa ga wato mahawati talaf, zuwa ga wurin da iska take kada abin da take kadawa ya je ya lalace. Wato iska takan kwashi abu ta kada shi ta jefa shi wani guri mai nisa inda zai je can ya talafa ya lalace. To sai ya zamo wato kafafuwa na rudu, kafafuwa na rudu shine al-ghurur, za su kwashe shi su jefa shi zuwa ga wurin da iska yake kada abin da yake kadawa ya je talafa ya lalace. Ma'ana dai zai je fada ramin halaka ya halaka. Duk wanda tauhidinsa bai samar masa shaida ba da take tabbatar da shi, shaida ta Ƙur'ani da sunna da sauran abubuwa da ake kafa shaida da su, kafa hujja da su domin tabbatar da wannan tauhidin, kawai je yana nemo tauhidi daga wani abu daban, babu wani shahidi, to zai jefa kansa cikin ramin halaka ne. Qala Abul Qasim, Abul Qasim da ya kawo maganar sai ce yuridu bi zalika, abin da yake nufi da wannan magana tashi, anna man rakana ila taqlidi, dukkan wanda ya karkata zuwa ga taqlidanci, walam yata'ammal dalail at-tauhid, bai tsaya ya kula ya lura da dalilai na tauhidi ba, saqata an matanin najat, to zai faɗi daga doron bayan tsira, zai faɗi daga doron tsira, faɗuwa zai, ba zai tsira ba. Wa waqa'a fi asarril halak, zai kuma fada a cikin sasarin halaka. Halaka ce za ta kama shi ta daure shi a matsayin fursuna, ma'ana zai fada halaka. Yace wannan abin da yake nufi kenan. Kaga sai ya ƙarin bayani game da abin da shi Abu Muhammad Aljariri yake nufi, shi Kushairi din shi ya ƙarin bayani. Qultu, Ibn Taymiyya ya ce ni kuma nace al mashayikhu la yushiruna ila at-tariqi allati salakaha al-mutakallimun. To ko ba dai menene kai Kushairin kake nufi, ko ba menene kake nufi na dala'il tauhid? Tunda kalmar dala'il tauhid tana kunsar abubuwa da yawa. Dala'il tauhid a wajen Ahlus sunna, a wajen salaf, shine me? Qur'ani da sunna. Amma a wajen ahlul kalam fa shine al-aql, hankali. Kenan kalmar dala'il tauhid ita ma dunkulalliyar kalma ce. To shine na Ibnu Taymiyya yake kawo warwara a nan, yake kawo gyara. Ko ma dai shi me yake nufi? Ce almashayikh, su dai shehunan dariƙa, La yushiruna, wato shehunai na sufanci waɗancan na da da daddu na da, la yushiruna ila tariqi allati salakaha almutakallimun, ba sa yin ishara da irin waɗannan maganganu nasu zuwa ga irin hanyar da almutakallimuna suka kutsa wajen tabbatar da tauhidi. Su ba irin wannan hanyar suke ishara zuwa gare ta ba. Amma shi Kushairi wajen da yake kada maganar su kenan, domin shi yana wato yana kan wannan aqida ne ta ahlul kalam. Da haka idan ya kawo maganar su irin wannan, to shi abin da yake nufi kenan, wato abin da almutakallimun suke kafa hujja da shi. To shine na Ibn Taymiya yake kore wannan daga waɗannan mashayikh din, cewa su ba haka suke nufi ba. A duk lokacin da suka ambaci wata kalma ta tauhidi ko suka ce dalili na tauhidi ko wani abu irin wannan, ba sa nufin irin hanyar da almutakallimuna suka bi wajen tabbatar da tauhidi. Min al-istidlal bil ajsam wal a'rad, na abin da suke yi na kafa hujja da jikunkunna da kuma sifofi. Sukan zo da abin da al-ajsam shine jikunkunna, abin da yake jiki ne zaka taba shi ka ji shi jiki ne. Al-a'rad shine abin da yake sifa ce allati la taqumu bi zatiha, sifar da bata tsayuwa da kanta, dole sai a tattare da waninta. Wannan suke zuwa su har hada sai su fitar da sifa ko su samar da wani dalili na tauhidi. To Ibnu Taymiyya ya ce su waɗannan mashayikh na sufiya na farko, su ba irin wannan hanyar suke bi ba. In suka faɗi magana, ba zuwa ga irin wannan hanyar suke ishara ba. Wa ba yadkhulu fi zalika, da abin da yake shiga cikin irin ire-iren wannan, su ba sa yin ishara zuwa ga wannan, ko ba zuwa ga irin wannan suke yin ishara, dan ba aqidar su bace. Bal hum munkiruna lidhalik, bal su inkari suke yi game da irin wannan aqidu na almutakallimin, kama zakarahu Abu Abdurrahman, kamar da Abu Abdurrahman ya ambaci wannan, Abu Abdurrahman As-Sulami, wa Shaykhul Islam al-Ansari, da kuma Shaykhul Islam al-Ansari, wa ghayruhuma, da wasunsu, anhum, daga su wa'annan shehunai na sufanci na farko. Wa Abul Qasim, to shi Abul Qasim al-Qushairi kenan, yara sihhata hadhihi at-tariqa, shi yana ganin wannan hanya ta ahlul kalam hanya ce ingantacciya. Wa hadha min al-wadi allati khalafa fiha mashayikh al-qawm, to wannan shi ne wadi inda ya saba wa shehunan mutanen, anan ne suka saba. Shi yana ganin ingancin aqida ta ahlul kalam, su kuma ba sa ganin wannan, kaga sun saba, su inkarin wannan aqida suke. Amma kuma yanzu gashi ya ɗauko maganganun su yana ƙoƙarin karkatar da su zuwa ga maganganun ahlul kalam, kuma yana ƙoƙarin karkata maganganun su zuwa ga cewa abin da suke nufi da su shine irin abin da ahlul kalam suke nufi da shi, alhali ba haka ba ne. Wa qad zakara Abul Qasim, ya ce kuma haƙiƙa shi Abul Qasim ya ambata fi tarjamati Sheikh Abi Ali bin al-Katib, a tarjamar malamin nan Abu Ali ibn al-Katib, sunansa Al-Hasan bin Ahmad al-Misri as-Sufi, wanda shi ma sufi ne, ya rasu a shekara ta 343. To da ya zo zai yi tarjaman sa a cikin Risalatul Qushairiyya, sai yake cewa wa qad sahiba Aba Ali, haƙiƙa shi wannan malamin Abu Ali, wato shi wannan malamin Abu Ali bin al-Katib ya yi almajiranci a wajen Abu Ali az-Zubari. Wato wa qad sahiba Aba Ali abin ar-Ruzabari, Abu Ali ar-Ruzabari, haka ne? Ya yi almajiranci a wajen wannan malamin mai suna Abu Ali ar-Ruzabari. Abu Ali ar-Ruzabari sunansa Ahmad bin Muhammad bin al-Qasim, shi ma babban malami ne a cikin sufaye. Ya rasu a shekara ta 322. Wa ghairahu, da wasunsa. Wa ta'akhkhara ba'da al-40 wa 300. Yake cewa shi wannan malamin yana nufin Abu Ali na farko, Abu Ali bin al-Katib, yace rayuwarsa ta yi tsawo, ya rayu har zuwa shekara ta 340 ko ba'da al-40 wa 300, bayan shekara ta 340. Na ce muku ya rasu a shekara ta 343, a gane shi al-Katib din.
Wanda Ar-Ruzabari shi ne wanda ya rasu a shekara ta 322 kenan, malamin na farkon ne, shi ya riga shi rasuwa. Yasa ake cewa shi wannan rayuwarsa ta yi jinkiri har zuwa bayan shekara ta 340, ya rasu a shekara ta 343. Qala, to shi Abu Ali, yana nufin Abu Ali bin al-Katib, ya ce wannan magana da zai kawo magana ce ta Abu Ali ibn al-Katib. Ce qala, ma'ana qala Abu Ali ibn al-Katib: al-Mu'tazila, su mu'tazilawa, nazzahu Allah min haythu al-aqli fa aqta'u, su sun tsarkake Allah ne daga abin da suke ganin sifata shi da shi tawaya ne, ko jingina masa wani abu ne na tawaya. To a ƙoƙarinsu na tsarkake Allah sai suka tsarkake shi ta fuskar hankali, fa aqta'u, da sai suka kuskure. So mu'tazila sun yi ƙoƙarin tsarkake Allah min haisul aqli, amma ta hanyar amfani da hankali, fa aqta'u, sai suka kuskure. Wasufiyatu, amma su sufaye, nazzahuhu min haisul ilmi, su sun tsarkake shi ne ta fuskar ilimi, fa asabu, sai suka dace. Kaga wannan dunkulalliyar magana ce, min haisul ilmi, wani ilimi ake nufi? To zai zo yayi bayani akan wani ilimi ake nufi shi Kushairin. Mun gane? To wannan magana magana ce ta shi Abu Ali bin al-Katib, cewa mu'tazilawa sun tsarkake Allah ta fuskar hankali, sai suka kuskure, dan su da hankali suke amfani wajen tsarkake Allah. Abu kaza in mun sifata Allah da shi, to wannan zai kasance ya saba wa a hankalce, mun jingina wa Allah tawaya. Abu kaza idan muka ce Allah yana da kaza, to a hankalce mun jingina wa Allah na kasa, ko mun yi kaza ko mun yi kaza. Da haka idan muna son mu tsarkake Allah daga wannan tawayar, dole mu kore wannan sifar, ko mu yi ta'tilinta, ko mu yi tawilinta, ko wani abu irin wannan. To kaga su da hankali suka yi amfani wai a ƙoƙarin su na tsarkake Allah subhanahu wataala, amma su sufaye ce sai suka yi amfani da ilimi. Qultu, to shi Kushairi sai ya ce, wannan magana ta Kushairi ce. Kushairi ya ce al ilmu fi lisani sufiya wa wasayahu, kalmar ilimi a harshen sufaye da wasiyoyinsu, kasiran ma yuriduna bihi shari'a, ya ce su da dama in sun ambace shi, abin da suke nufi da shi shari'a, suna nufin shari'a. Ya so da dama ya ce in sun ambaci ilimi suna nufin shari'a. Ka qauli Abu Yaqub an-Nahrajuri, kamar fadar Abu Yaqub an-Nahrajuri. Abu Yaqub an-Nahrajuri sunansa Ishaq bin Muhammad, ya rasu a shekara ta 330 a Makka, a garin Makka Allah ya masa rasuwa. To yake cewa afdalu ahwali ma qarana al-ilma, abin ko afdalul ahwali ma qarana al-ilma, ya ce mafi falalar halaye shine halin da ya haɗu da ilimi, ya dace da ilimi. Sufaye sukan samu kansu cikin wasu ahwal, ka samu kanka a wani hali na zauki, ko a wani hali na fana'i, ko a wani hali na mukashafa, ko a wani hali na wajadi, ko wasu ahwal da suke samun kansu a ciki. Ya ce to mafi falalar halin da mutum zai samu kansa a ciki, ya samu kansa a halin da ya haɗe da ilimi. Kun gane ko? Ma'ana halin da ya dace da shari'a, samu kansa a halin da ya dace da shari'a. To wannan shine hali mafi kyau, shine hali mafi falala. Wa qawli Abi Yazid, da kuma fadar Abi Yazid, yana nufin Abi Yazid al-Bustami, sunansa Taifur bin Isa bin Sharusan, suna masa laƙabi da Sultanul Arifin, ya rasu a shekara ta 261. Shi ma ya faɗi magana mai kama da wannan, yake cewa alimtu fil mujahadati salasi, amiltu fil mujahadati 30 sana, ya ce na yi aiki wannan mujahada. Mujahada shine wahalar da kai, kai ta mujahada, kana ƙoƙari kana wahalar da kanka akan abubuwa ibada da sauransu. Yace shekara 30 ina yin aiki na mujahada. Mujahadatun nafs shi da yaƙar rai da yaƙar zuciya akan abubuwan da take sha'awa take so. Ina shekara 30 ina wannan, amma fa ma wajadtu ashadda alayya min al-ilmi wa mutaba'atihi, sai dai ban samu abin da yafi tsanani a kaina ba, yafi ba raina wahala da nake yaƙarsa a kai, kamar ilimi da kuma bibiyar ilimi, kamar ilimi da bibiyar ilimi.
Ma'ana duk abubuwan da yake ƙoƙarin ya yaƙi ransa a kai, ya yaƙi ransa daga san zuciya, ya yaƙi kansa daga sha'awa, ya yaƙi kansa daga kaza, babu abin da ya yaƙi ransa a kansa wanda ya fi bashi wahala kamar mai, kamar ilimi da kuma bibiyar ilimi. Sai ce walau ikhtilaful ulama, in ba dan sabanin malamai ba, labaqitu, da na yi zamana ma na daina wannan binciken akan ilimi. Da ya zauna, da ya daina bincike akan, ya je kawai ta yakar zuciyarsa akan abubuwa, ya daina bincike akan ilimi. Ya ce amma saboda sabanin malamai, to shi yasa yake son ya ci gaba da binciken. Wa ikhtilaful ulama rahma, ya ce shi kuma sabanin malamai rahama ne, illa fi tajridit tauhid, sai fa a wajen tsantsance tauhidi, sai fa a wajen tsantsance da tsarkake tauhidi, to a nan ba a buƙatar saɓani. Amma a wajen abin da ya shafi shari'a da sauransu ana samun saɓani, kuma suna cewa sabanin malamai rahama ne. Wannan wani lokacin ma suna danganta shi zuwa ga annabi, amma ba maganar manzon Allah ba ne ba. To a nan dai muhallu shahid, Abu Yazid kaga me yake nufi da ilimi a nan? Yana nufin ilimi na shari'a. Kenan yana son ya tabbatar maka da maganar can da ya faɗa cewa ya so da dama shehunan sufanci idan suka ce ilimi, to suna nufin ilimi na shari'a. Ya ce wa hada ka qawli Sahal bin Abdullahi Tustari, wannan kuma kamar faɗar Sahal dan gidan Abdullahi Tustari. Ya sa lamba, ya ce huwa Abu Muhammad Sahal bin Abdullahi Tustari, sahibu kalamun azbin fil mahabba. Ya ce ma'abucin magana mai daɗi a cikin abin da ya shafi soyayya. Ya rasu a shekara ta 283. To shi Tustari yake cewa kullu fi'lin taf'aluhu bighairi iqtida'in ta'atan aw ma'siyah fa huwa aishun nafs. Yace dukkan wani aiki da zaka aikata shi ba tare da koyi ba, ma'ana ba tare da kana koyi da manzon Allah ba ko kana koyi da magabata, ta'atan aw ma'siya, da'a ne ko sabawa, ma'ana aikatawa ne ko kuma kin aikatawa, ya zama ka saba din, ka aikata din, ka yi da'a, ko kuma ka saba ka ƙi, amma kuma sai zama wannan sabawar taka ko kuma da'ar taka kana yin ta ne bi ghairi iqtida, ba tare da koyi ba, to wannan aikin fa huwa aishun nafs, to ya zama kawai abin da zai rayar da zuciya ne, abin da zai rayar da ranka ne kawai, aishun nafsi ne. Kun gane ko? Aiki ne wanda kawai amfaninsa rayuwarka, bai da wani amfani da ya shafi lahira. An gane? Da haka abu ne da zaka kawai yana daɗaɗa rai. In aka ce al'aishu shine mai abin da zaka cika rayu, abin da zaka cika rayu ka ji daɗi. To wannan abu ne kawai da zai daɗaɗa maka rai, ka yi farin ciki, ka yi yadda kake so, ka yi ma ranka abin da yake so ya ji daɗi. Amma wa kullu fi'lin taf'aluhu bil iqtida, dukkan wani aikin da kake aikata shi tare da koyi, koyi kake yi, ba wai san ranka kake yi ba, koyi kake yi, umarni aka baka aka ce i kake yi, ko hana ka aka yi aka ce kada ka yi kuma ka haƙura ka bari, to za ka samu wannan aikin fahuwa azabun ala nafsi, za ka ga yana azabtar da rai, yana zama azaba ga rai, rai ba ta so. Ci sallah, ya azumi, ya zakka, rai sai ka yaƙi rai akan wannan. Kar ka yi zina, kar ka sha giya, kar ka yi kaza, kar ka yi ƙarya, kar ka abubuwa da duk aka hana, sai ka za ka ga yana azabtar da rai, sai ka yaƙe ta sannan ka iya hana ta wannan abu. In aikin abin da'a ne wanda aka yi umarni kuma sai ka yaƙi ranka sannan ka iya aikatawa. Amma idan ilimin ba na koyi ba ne, kai ne ka ga dama kawai, ba koyi kake yi ba, to za ka kawai ranka cikin daɗi da salama da farin ciki kake aikatawa, domin kana yin abin da kake so ne, kana bin son ranka ne kawai, abin da kake so kake yi, abin da ranka ya raya maka shi kake yi. Kaga ba wani azabtuwa da ranka zai yi, domin ana yi masa abin da yake so. Amma shi wancan ranka zai azabtu, saboda wani lokacin an sa shi yi abin da baya so ne, ko wani lokacin an hana shi abin da yake so. Wa qala Abu Sulaiman ad-Darani, Abu Sulaiman ad-Darani shi kuma yake cewa, Abu Sulaiman sunansa Abdurrahman bin Ahmad ad-Darani, ya sa lamba gashi nan, ya ce nisba ila Dariya, Qaryatun bi Dimashq, wani gari ne a Dimashqa. Ya rasu a shekara ta 205, wasu kuma suna cewa ya rasu a shekara ta 215, shine magana mafi ƙarfi. Yace wa huwa siqa min ahli alhadis, wanda shi siqa ne kuma yana daga cikin malaman hadisi. To shi wannan Abu Suleiman Ad-Darani yake cewa rubbama yaqa'u fi qalbi an-nuqtatu min nukati al-qaumi ayyaman. Yace yaso da dama yakan afka a cikin zuciyata wata nukta, ma'ana wani ɗigo, min nukatil qaumi, daga ɗigon mutanen, yana nufin sufaye, ya ji wani irin abin da suke ji a ransu na wani wajadi da suke cewa suna ji, ayyaman, tsawon kwanaki, sai wani abu ya ɗarsu a raina kuma ina ganin cewa wannan abu ne mai kyau, wani abu ne da ya dace, amma fala aqbalu minhu, ba zan fuskanci wannan abun ba, illa bi shahidaini adalaini, sai na samu shaidu guda biyu adalai, alkitabu was sunna, shi da alkur'ani da sunna. Sabanin su sufayan waɗanda su wato sufaye na yanzu nake magana, wanda suka biyo baya 'yan baya, sukan fifita wannan wajadin ma akan qur'ani da sunna. Da za su ji wani abu a ransu kuma ya saba wa qur'ani da sunna, sukan ce ai su sun riga sun yi fana'i ne ma, ko sun yi wusuli, ko qur'ani da sunna ma ai ya daina aiki a kansu, da haka za su aikata wannan abin da ransu yake so din. Amma shi kaga ya ce ba zai aikata wannan abin ba sai ya samu shaidu guda biyu adalai, su da alkur'ani da sunna. To kaga wannan shine ilimi a wajensu. Wa qala sahibuhu, haka kuma almajirinsa Ahmad bin Abil Hawari, bin Abil Hawara, alkunyarsa shine Abul Hasan, ya rasu a shekara ta 230, wasu na cewa ya rasu a shekara ta 246, sun yi saɓani masu tarjamarsa wanda suka kawo tarjamarsa. To shi wannan malami yake cewa man amila bila ittiba'i sunnatin fa batilun amaluhu, duk wanda ya aiki ba tare da bin sunna ba to aikin sa lalatacce ne. Duk wanda ya wani aiki amma aikin ba ya yi shi ba ne yana mai biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan aikin nashi lalatacce ne. Wa qala Abu Hafs, na Abu Usman isa Abu Usman an-Naisaburi, amma Abu Hafs ne, Abu Hafs an-Naisaburi. Muna iya rubuta Abu Hafs daga sama dan zai kawo Abu Usman din ga yanan ƙasa. To Abu Hafs an-Naisaburi sunansa Amr bin Salama al-Haddad an-Naisaburi, ya rasu a shekara ta 270, wasu na cewa shekara ta 265. Yake cewa man lam yazin af'alahu wa aqwalahu kulla waqtin bil kitabi was sunnah wa lam yattahim khawatirahu, ya ce fala ta'udduhu fi diyunir rijal. Amma in ka koma can Kusheriya, fi diwanin rijal. Yake cewa man lam yazin af'alahu, duk wanda baya auna ayyukansa, wa aqwalahu, da maganganunsa, kulla waqtin, a kowane lokaci zai faɗi magana ko a kowane lokaci zai aikata wani aiki, baya auna wannan aikin da Qur'ani da sunna, walam yattahim khawatirahu, kuma baya zargin abin da yake ɗarso masa a zuciya, baya zargin wannan abu, duk abin da ya faɗo masa rai zai aikata. To fala ta'udduhu fi diwanin rijali, kada ka lissafa shi a cikin littafin da ake rubuta mazaje. Wanda shine daidai, fi diwanin rijal yake nufi, kar ka rubuta shi, kar ka lissafa shi a cikin diwani, littafi da ake rubuta mazaje, kar ka sa shi a ciki, don baya daga cikin su. Wa qala al-Junayd bin Muhammad, al-Junayd bin Muhammad yake cewa shi kuma at-turuq kulluha masduda ala al-khalqi, hanyoyi gaba ɗayan su tosassu ne, an riga an toshe su, an rufe su daga halitta, illa man iktafa asarar rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai fa kadai wanda ya bi sawu manzon Allah, shi kadai ne zai iya isa zuwa ga Allah. Amma duk wata hanya an toshe ta, duk wata hanya da zaka bi ka sha kwana, ka yi ina ne, ka yi menene, ka yi wani fana'i, ka yi wani usuli, aikin banza, ba za ka isa zuwa ga Allah ba. Duk wata hanya da zaka bi, ta shehuwa ne, ta shehuwa ne, ba zai kai ka zuwa ga Allah ba. Ce sai fa kadai wanda ya bibiyi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala aidan, shi dai aljunaidun ya sake cewa har wa yau, Man lam yahfaz alqur'ana wa yaktub alhaditha, duk wanda baya haddace alqur'ani, ma'ana bai haddace qur'ani ba, sannan bai rubuta hadisi ba, bai san qur'ani ba, bai san hadisi ba, ya ce to la yuqtada bihi fi hadha al-amr, ba a koyi da shi a wannan al'amarin. Yana nufin wannan al'amari nasu na sufanci, ba a koyi da shi a cikin sufanci. In dai bai rubuta qur'ani, bai haddace qur'ani ba, bai rubuta hadisi ba, to ba a koyi da shi a cikin sufanci, ba a koyi da shi, don ba sufi ba ne su a wajensu. Na da muke magana, amma na yanzu ina ruwansu da ƙur'ani? Ya ce li'anna ilmana haza muqayyadun bil kitabi was sunna, saboda wannan ilimi namu na sufanci a ƙayyade yake, a ɗaure yake da alƙur'ani da sunna, a ɗaure yake da ƙur'ani da sunna. Duk da wannan, in ka koma za ka samu akwai kurakurai, kamar da Ibn Taymiyyah ya magana tun farko, wani gurin sun ƙara, wani gurin kuma sun rage, tunda abu hanya ce ta bid'a ita sufancin, dole a samu kurakurai a ciki. Amma sufaye na daɗin ba ɗaya suke da na yanzu ba. Na yanzu abin ya lalace, sun zama yan wahdatul wujud. Wa qala Abu Usman, Abu Usman shi kuma ya ce, shi kuma sunansa Sa'id bin Isma'il bin Sa'id an-Naisaburi, ya rasu a shekara ta 298. Yake cewa man amarra bis sunnati ala nafsihi qawlan, man amara bis sunnati ala nafsihi qawlan wa fi'lan nataqa bil hikma. Yace duk wanda ya shugabantar da sunna akan kansa ta fuskar magana ko aiki, yasa sunna ita ce amir, ita ce amir, ita ce amira, sunna ita ce jagora. Wane ne amir? Amir jagora, yawa, shi ne shugaba kenan, wanda zai jagorance ku zuwa ga wani abu. To duk wanda bai ammara sunna ta zamo ita ce jagora ba ala nafsihi, akan zuciyarsa, ita take masa jagoranci, qawlan wa fi'lan, wajen faɗa ko aiki, ko kuma wanda ya haka, ko wanda ya ammara ta, ya mai da ta zo ita ce jagora, to na taqabil hikima, zaka ga in zai yi furuci, zai yi furuci cikin hikima, ya faɗi magana, zai faɗi magana cikin hikima. Ya ce li'anna, yake cewa wa man ammara alhawa ala nafsihi qawlan wa fi'lan, wanda kuma ya shugabantar da san rai akan kansa ta fuskar magana ko aiki, san ransa yake bi, nataqa bil bid'a, nataqa bil bid'a, to zai riƙa furuci ne da bid'a. Yana buɗe baki bid'a ce za ta feso. Allah ya kare. Buɗe baki zai zaga gubar bid'a ce za ta feso, saboda ba sunna, ba qur'ani da sunna bace suke jagorantar zuciyar, suke jagorantar ransa. Sai ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, kuma idan kuka yi masa biyayya za ku shiryu, idan kuka bi manzan Allah za ku shiryu. In mafhumul mukhalafa, in kuka saba masa fa za ku bata. Suratul Nur aya ta 54. Duk wanda ya bar hanyar manzan Allah ya ce yana da wata hanya da za ta kai shi zuwa ga Allah, to zai bata ne. Wa qala Abu Hamza al-Baghdadi, Abu Hamza al-Baghdadi shi kuma yake cewa, sunansa Muhammad bin Ibrahim, da malami ne na kira'o'i, ya rasu a shekara ta 289, shi ma malamin sufancin ne. Yace man alima tariqa, man alima tariqa ila Allah sahula alaihi sulukuhu. Yace duk wanda ya sa hanya zuwa ga Allah, in ka koma Risalatul Qushairiyya ila al-haqq ya rubuta, man alima tariqa ila Allah, ila al-haqq, amma na Ibn Taymiya ya sa Allah, duka ma'ana ɗaya ne. Duk wanda ya san hanya zuwa ga alhaq, in sun ce alhaq, sufaye galibi in suka ce alhaqu suna nufin Allah, ko alqadim, duk suna nufin Allah. To duk wanda ya san hanya zuwa ga Allah, sahula alaihi sulukuhu, to bin hanyar zai masa sauƙi, kutsa hanyar zai sauƙaƙa gare shi. Wala dalila ala tariqi ila Allah, to ba abin da zai zama dalili jagora akan hanya zuwa ga Allah, a kushariya akwai ƙarin ta'ala, ila Allah ta'ala, illa mutaba'atur rasuli, ba abin da zai zamo dalili jagora akan hanya zuwa ga Allah sai bin manzon Allah.
Illa mutaba'atur rasuli, sai biyayya ko bin manzan nan, fi ahwalihi wa aqwalihi wa af'alihi, a cikin halayyarsa, wa aqwalihi wa af'alihi. A Kushairiyya ya gabatar da ya kai aqwalihi ƙarshe, fi ahwalihi wa af'alihi wa aqwalihi, aqwalihi shi ya zo daga ƙarshe a can Kushairiyya. Ba abin da zai dora mutum, zai jagoranci mutane, wato mutum akan hanyar Allah, ya kai su zuwa ga Allah, sai biyayya ga manzon Allah a cikin halayyarsa da maganganunsa da ayyukansa. Sai ya ce wa min lafzil ilmi fi kalamihim, to yana daga cikin lafazin ilimi a cikin maganganunsu, a cikin maganganun sufaye, yana daga cikin lafazin ilimi qawlu Abi Usman an-Naisaburi, fadar Abu Usman an-Naisaburi, wanda mun yi magana sa a baya, wanda shi ya faɗi magana wannan ta ƙarshe da muka shawo kwana cikinta. Yake cewa as-suhbatu ma Allahi bi husnil adabi wa dawamil haiba wal muraqaba. Yace tafiya tare da Allah, idan mutum yana son ya isa zuwa ga Allah, to wannan zai same shi ne bi husnil adabi, ta hanyar kyakkyawan ladabi da zai ladabtu da shi, wa dawamil haiba, da kuma dawwamar haiba da kwarjini, wal muraqaba, da kuma muraqaba, kullun ya riƙa jin Allah yana tare da shi, yana jin sa, yana ganin sa. To wannan shine abin da zai sa ya isa zuwa ga Allah. Wasuhbatu ma'a rasulillah, tafiya tare da manzon Allah kuwa sallallahu alaihi wasallam, bittiba'i sunnati, shine ta hanyar bin sunnarsa, ta hanyar bin sunnarsa, wa luzumi zahiril ilmi, da kuma lazumtar zahirin ilimi. Abin da ya bayyana na ilimi na zahiri, to ka lazumce shi, kar ka tafi akwai wani ilimin baɗini ko wani ilimin hakika ko kaza, ka bar wannan, ka tafi akan zahirin ilimin. Shi yasa 'yan ɗariƙa suke cewa ilimin zahiri da ilimin baɗini. Ilimin zahiri shine ilimin shari'a, ilimin baɗini shine kuma ilimin su na san zuciya, wanda suke cewa ilimi na hakika ko ilimin ladunni ko ma menene suke kiransa. Sai ke cewa to tafiya tare da manzon Allah shine ta hanyar bin sunnarsa da kuma lazumtar zahirin ilimi. Wa suhbatu ma awliya illahi ta'ala, tafiya kuma tare da waliyan Allah, bil ihtirami, tana samuwa ne ta hanyar ihtiram, girmamawa, wal khidma, da kuma yi musu hidima. Ka girmama waliyai, ka yi musu hidima, to zaka tafi tare da su. Wa suhbatu ma ahli husnul khuluqi, sannan tafiya tare da ma'abuta kyawawan halaye, ko kuma wa suhbatu ma al ahli, tafiya tare da iyali, bi husnul khuluqi, wannan yana samuwa ne ta hanyar kyawawan ɗabi'u. In kana son ka tafi tare da iyalinka ku kwashe lafiya, ina dan bidan nan, na gan shi. In kana son ka tafi tare da iyali kuma ku kwashe lafiya, ka ci moriyarsu, ka ci amfaninsu, to ka mu'amalce su da kyawawan halaye, samaha, tausayi, tausasawa, husnul al'ushra, kyautata zamantakewa da sauran abubuwa irin wannan. Wanda shi zai sa ka more su, shi zai sa ka yi mai ka more su, ka ci amfaninsu. Ban san bayan kun gane mu'amalansu cikin tausasawa da kyawawan ɗabi'u da halaye, shi yake sa a ci, shi yasa yake sawa a ci amfaninsu. Amma in kace za ka yi garaje, ta mace kamar keke take, ka gwada mashi ƙarfi yanzu ya haɗa ka da ƙasa. Shi a hankali za ka bi shi sai ku kwashe lafiya. Keke ba, abin kace ka gwada mashi ƙarfi yanzu ka ji ka ƙasa. Ya ce wa suhbatu ma'al ikhwani bi dawamil bishri, tafiya tare da 'yan uwa kuwa, 'yan uwa abokan tafiya musulmi, ta hanyar dawwamar murmushi da fara'a da sakin fuska. Bishir shine talaqatul wajh, shine sakin fuska. Ma lam yakun ithman, matakar abin tafiyar ba saban Allah ba ne. In saban Allah ne ake son a jaka ku tafi, to kai abu san kam darira, a nan ba maganan sakin fuska ko dariya, cije fuska. Amma in tafiya ce ta Allah, to cikin sakin fuska da murmushi ake tafiya tare da 'yan uwa, a ci kuma amfanin tafiyar. Wasu suhbatu ma'al juhali, tafiya tare da jahilai su kuma Allah ya jarauce ka, Za ku yi tafiya tare da jahilai, to bid du'a ilahu, ta hanyar yin addu'a a gare su, ko bid du'a ilahum war rahmati alaihim, da kuma nema musu rahamar Ubangiji da kuma tausayawa gare su. Bid du'a ilahum war rahmati alaihim, ta hanyar yi musu addu'a, addu'a ta fatan alkhairi da kuma tausaya musu. Duk mu'amala da zaka yi, ka mu'amalce su mu'amala irin ta tausayawa. Ko ya baka haushi, iji tausayinsa, jahili ne, sai in ka ji tausayinsa, to shi zai sa ka mu'amalce shi mu'amala mai kyau. In yayi wani abu, dole za ka ji haushi in yayi wani abu, amma idan ka tausaya, in ka tausayin shi zai sa haushin naka ya kwanta. Gane wannan abin tausayi ne wallahi. Wani in yi wani tambaya, wani in yi maka, sai ka tausaya masa. Tambaya wannan, wallahi in yi maka wata tambaya wannan, zaka gane la ya arifu shay'an min dinillah, ya kai dankali, ba abin da ya sani a addinin Allah. To wannan kaga abin tausayi ne. To wannan duk yana daga cikin maganar wannan malamin Abu Usman Annai Saburi. To kaga a nan duka dai yana tabbatar da cewa in kana son ka tafi tare da Allah, sai ta hanyar muraqaba, abin da ya shafi ikhlasi da sauransu. Tafiya tare da manzo Allah sai ta hanyar bin sunna. In kana son ka tafi tare da manzo Allah, to sai ka bi sunnarsa, ba waƙa da kiɗa da rawa da wane ne, ko shekara ta zagayo ka ce ka raya bikin maulidi, duk ba wannan ba ne, bi sunnarsa. Wa minhu qawlu Abil Husayn an-Nuri. Yana daga cikin abin da yake bayyana lafazin ilimi a cikin maganganunsu, maganganun sufaye, qawlu Abil Husayn an-Nuri, fadar Abul Husayn an-Nuri, sunansa Ahmad bin Muhammad, wanda an fi saninsa da Ibn al-Baghawi. Ibn al-Baghawi ya rasu a shekara ta 295. Yake cewa ma ra'aitahu, abin nan, man ra'aitahu yadda'i ma Allah halatan tukhrijuhu min hadd al-ilmi ash-shar'i fala taqtaribanna minhu. Yace duk wanda ka gan shi yadda'i ma Allah halatan, yana da awar wata hali, wani hali tare da Allah, ya ce ya samu kansa cikin wani hali tare da Allah na san Allah ko wani abu, amma sai ya samu kansa cikin wani hali. Akwai masu cewa saboda san Allah, saboda sai su haukace, saboda sai su fada cikin maye, sukuru, saboda tsananin sai su fada maye, sai su riƙa fadar wasu abubuwa wadda in sun dawo hayyacinsu, in an gaya musu su ce ba su faɗa ba. Mun karanta wannan a karatun ubudiyya in ba ku manta ba. Sai su faɗi wani maganganun da in suka dawo hayyacinsu su ce a su ba su faɗi wannan magana ba. Wai eh, jazba ta kama su, sun tafi sukuru, sun shiga maye. To kaga duk wannan hali ne da ya saba wa ilimi. Shi da kita to duk wanda kaga yana da'awar wani hali tare da Allah, tukhrijuhu an haddil ilmi shar'i, halin da yake fitar da shi daga iyakar ilimin shari'a, ya sa ya faɗi maganganun da suka saba ma shari'a, ko ya aikata wasu abubuwa da suka saba ma shari'a, wai saboda ya samu kansa cikin wani hali tare da Allah. To fala taqtaribanna minhu, kada ka taba kusantarsa, kada ka je kusa da shi, balantana ka ce zaka je ka fa'idantu da shi. Wa qala, kuma yake cewa a'azzul ashiya fi zamanina shay'ani, mafi darajar abubuwa a wannan zamani namu abubuwa ne guda biyu: alimun ya'malu bi ilmihi wa arifun yantiqu fi an haqiqatihi. Malamin da yake yin aiki da iliminsa da kuma arifi wanda yake bayyana bayani game da haƙiƙanin kansa, shi wane ne yake bayanin haƙiƙanin kansa, arifi wanda yake furuci an haƙiƙatihi, game da haƙiƙanin kan, game da haƙiƙarsa, haƙiƙanin kansa. In suka ce arifi, suna nufin waliyansu irin na sufanci. Sai su suka ce al'arifun, masana Allah wanda suke da wani matsayi na musamman a cikin al'umma, su ne al'arifun. To a samu arifi wanda yake furuci game da haƙiƙaninsa, ko kuma malami da yake yin aiki da iliminsa. Waɗanda kalmominsu ne na sufanci. Wannan kalma wa arifun yantiqu an haqiqatihi kalma ce dunkulalliya da zaka iya dora ta akan haƙiƙa irin tasu ta yan bid'a.
Arifin da zai zo yana bayanin haƙiƙa, wanda shi ba da shari'a yake aiki ba, shi da haƙiƙa yake aiki. Ko kuma malamin da yake aiki da ilimi. Kenan sun raba abubuwan gida biyu. In kai malami ne, to da ilimi za ka yi aiki, ilimi na shari'a kenan. In kuma kai arifi ne, ma'ana waliyi ne kai, kana daga cikin arifai, waliyai alkhawas, kai kuma za ka yi furuci ne game da haƙiƙarka. Ita kuma haƙiƙar a zuciya suke jinta, Allah ne yake kimsa musu ita a zuciya, ba daga ƙur'ani ko hadisi ake leƙo ta ba ta hanyar dirasa da karatu. A Allah ne yake kimsa musu wannan haƙiƙar a zuciya, su riƙa furuci da ita, su riƙa furuci da ita. To wa'annan su ne mafi darajar abubuwa ya ce a zamaninsu. To nan muhallin shahid, alimun ya amalu bi ilmihi. Bai suke nufi bi ilmihi ana? Ilimi na shari'a. Wa qala Abu Abdurrahman as-Sulami, Abu Abdurrahman as-Sulami wanda mun yi bayanin sa a baya, yake cewa sami'tu jaddi Aba Amr bin Nujayd, na ji kakana mai suna Abu Amr bin Nujayd, sunansa Ismail bin Nujayd as-Sulami, ya rasu a shekara ta 454. Yace na ji ya ƙulu yana cewa kullu halin la yakunu an natijatil ilmi, duk wani hali wanda baya kasancewa daga natija ta ilimi, ba ilimi ba ne ya samar maka da wannan halin, fa inna dararahu aksaru ala sahibihi min naf'ihi, to cutarwarsa ya fi yawa akan ma'abucin wannan halin fiye da amfaninsa. Duk wanda zai samu kansa a wani hali daga cikin irin halaye da sufaye suke cewa suna samun kansu a ciki, matuƙar wannan halin ba ilimi ba ne na Qur'ani da sunna ya samar masa da shi, to cutar wanda zai samu a tattare da wannan halin ya fi yawa fiye da me, fiye da amfaninsa. Wasu ila an tasawuf, aka tambaye shi game da sufanci, fa qala, sai ce as-sabru tahta al-amri wan nahyi, sufanci shine yin haƙuri ƙarƙashin umarni da hani, yin haƙuri ƙarƙashin umarni da hani. A umarce ka, ka yi haƙuri ka bi, a hane ka, ka yi haƙuri ka hannu. An gane, shi da bin shari'a kenan. To wannan shi ne sufanci. To kaga maganganun su dangance da abin da ya shafi ilimi. To za mu zo mu ci gaba insha Allah da bayani inda yake wa sababu ta'birihim an shari'ati bil ilmi kaza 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 kaza. Yana ta dai koro bayanin kafin mu je ƙarshe inda yake so ya magana akai. Duk wannan maganan Kushairi ce. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.